Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminci Novels TV. Kar ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Muna nan a ci gaba da ƙarashin wannan labari mai suna Ku Ne Sila, wanda Ruƙayya Ibrahim Lawal ta rubuta. A yau za mu tashi a kashi na uku kuma na ƙarshe da yardar Allah. Kwanci tashi asarar mai rai, a haka aka shafa watanni 2 lokacin da ya zo daidai da watan haihuwata. Da misalin ƙarfe 1 na daren wata Laraba yana kwance a kan gado ya fara bacci kenan na sulale tamkar macijiya na fice zuwa madafa. Ba komai na je nema ba face abin da zai zama silar rabuwata da shi ta har abada. Ban sani ba ashe ƙarar yamutsa kwanukan da nake ya farkar da shi. Ko da na dawo ɗakin na tarar da shi a kwance ya buɗe idonsa. Me kika fita yi yanzu cikin daren nan? Ban ce masa kanzil ba. Sai matsowa da nake yi da hannuna da suna baya. Kafin ya sami damar yin wata magana na shammace shi na caka masa cokali mai yatsun da ke hannuna a ciki da iya ƙarfina. Take jini ya yi tartsuwa daga jikin nasa. A inna lillah, Hida, kashe ni kike son yi? Ya furta a wahalce. Daga nan yadda ya dafa cikinsa ka san yana jin jiki sosai. Ba kunya na kalli cikin ƙwayar idonsa na ce, tabbas ka canka daidai. Wannan shine abin da zai faru da kai matuƙar baka sawwaƙe mini ba. Kayi sa'a ma da ban ga wuƙa ba, da ita zan daɓa maka. Ina kallon shi yana yunƙurin kiran waya. Ban jira na ji wa zai kira ba na ja mayafina na fice daga gidan zuwa titi. Da ƙyar na samu a daidaita sahu na hau zuwa gidanmu kasancewar dare ya fara shiga sosai. Na riga na gama kitsa makircin da zan wanke kaina da shi daga tuhuma idan na isa. Washe garin ranar labarin abin da ya aikata ya riski Abbana. Bai bi ta kaina ba shi da Umma suka nufi asibiti don duba lafiyar surukinsu. Bayan dawowarsu suka shiga tuhuma ta ƙarin bayani akan abin da ya faru jiya. Kukan munafurci na fashe da shi sannan na shiga shirga musu ƙarya sai da na tabbatar na ɗaure shi tamau da igiyar zargi na ƙara layance su da cewa Usman ba ɗan goyo ba ne, mugu ne, ɗan masara ana goyonsa yana gemu. A jiyan ma wata ya shigo mini da ita gida da na yi magana shine ya hau ni da zagi da duka. A yunƙurina na kare kai shine na aikata masa wancan aikin. Ran iyayena ya kai ƙololuwar ɓaci. Ran iyayena ya kai ƙololuwar ɓaci fuskantar hakan da na yi ya saka ni dage a ci gaba da rera kukana tamkar wacce ake zugawa. Wannan dalilin ne ya saka suka bar ni na zauna a gida kuma suka ɗauki zafi da shi sosai ba tare da bincike ba. Da ya warke sarai ya nufo gidanmu da nufin biko. A nan ya saurari duk irin ƙorafin iyayena a kansa sannan ya warware musu zare da abawa. Ya kuma ɗora da bayyana ba don komai zai yafe mini haƙƙinsa ba sai don albarkacin cikin da ke jikina da fahimtarsa ta cewa gara na koma ɗakina mu ci gaba da rufawa juna asiri. Sosai Abba ya gamsu da bayanansa, fuskarsa a ɗaure tam yake jaddada mini da na haihu na gama jego zan koma ɗakina. Dan ya ƙara ba mijin nawa haƙuri akan abubuwan da suka faru ya sallame shi ya tafi. Bayan shuɗewar kwana 2 na haifi ‘yata mace kyakkyawa, yarinyar ta shiga raina, ta shiga zuciyata sosai ta yadda ban yi tsammani ba. Kwanaki kaɗan da haihuwarta ta fara ciwon da ba mu gane masa ba, hakan ya sa muka je asibiti. Bayan yin dogon bincike likitoci suka gano cewar yarinyar an haife ta ne ɗauke da cutar ƙanjamau. Lamarin da ya gigita duniya ta ya jefa ni a ruɗani. Jinjira ɗauke da wannan cuta? To garin ya? Likita ne ya yi mana cikakken bayani kan cewa za a iya haihuwar yaro da cutar matuƙar iyayensa na ɗauke da ita kuma ba su kula da shan magani ba, to sai cutar ta zame masa gado. Ina kammala jegon kuwa na koma gidan mijina yayin da yake ci gaba da haƙuri da ni. Haka zaratukan tunanina suka ci gaba da ƙulluwa har zuwa ranar yau da safe da ya shirya tsaf zai za shi gurin aiki ya ce da ni, Hida, ga amanar ‘yata nan ki kula da ita sosai ko bayan raina ina roƙon wannan alfarmar. Ina ji a jikina tamkar mutuwa na kusanto ni.
To ka mutu mana, zan yi farin ciki da hakan, domin ko ba komai na san zan koma ga masoyina, na amsa masa cikin gatsali. Ya girgiza kai, ni na tafi. Da harara na raka shi tare da faɗar Allah raka taki gona. Daga wannan fitar ne bai dawo ba sai gawarsa aka kawo mini wai ya yi hatsari da mota. Ina take matsiyaciyar? Ai sai kin fito zaman gidan nan ya ƙare miki, kuma ki jira sammaci, don kuwa ruhin ɗan uwana ba zai tafi a banza ba. Wannan zancen da na tsinto daga ƙofa ne ya yi nasarar tsinke zaren tunanina. Zabura na yi da sauri kamar an tsikare ni, na da tsinke na yo waje. Anty Amina ce yayar Usman wacce ya taso a hannunta, ita ce da bataliyar 'ya'yanta suka zo. Ina fitowa suka rufe ni da masifa bayan tukuicin lafiyayyen marin da ta bani. Banke ni ta yi. Na faɗi ragajab, suka tsallake ni zuwa cikin ɗakin suka fara watso mini kayana waje, hakan nan suka miƙo mini 'yata suka rufe ɗakin suna ci gaba da yi mini gori. Ni dai ban ce musu uffam ba, kuka na kawai nake rerawa cikin raɗaɗin zuciya. Na haɗa 'yan tarkacen nawa na goya 'yata na bar musu gidan. Da isata gida na labarta wa iyayena abin da ya faru, na kuma kwashe duk abin da ya faru a rayuwar aurena da Usman na faɗa musu. Abba cikin tsananin damuwa ya kalle ni. Ki gafarta mini 'yar nan, na yi biris da ikirarin ki. Kaicona da na biye wa son abin duniya. Dama Bahaushe ya ce duk wanda ya hau motar kwaɗayi ba inda za ta sauke shi sai a tashar wulaƙanci. Ya ja fasali sannan ya ɗora da faɗar, kwanan nan nake samun labarin Salim ya sami taɓin ƙwaƙwalwa dalilin rayuwar shaye-shayen da ya faɗa silar rasa ki da ya yi. Haƙiƙa na ji matuƙar ba daɗi, sai yau na ƙara tabbatar da cewa na shiga haƙƙinku da na raba soyayyarku. Ko da na samu labarin matsalar da Salim ya faɗa ciki sai zuciyata ta buga da ƙarfi, na zube a wurin ban farka ba sai a gadon asibiti. Farkawar da na yi fatan a ce na mutu da yinta domin abin da kunnena ya jiye mini. Gara ma a ce na mutu a zahiri, don kuwa a baɗini yanzu ma a macen nake. Wai Amatullah ta mutu, na jima ina mirza kalmar a maniƙar niƙa kalamai da ke ƙwaƙwalwata, amma na gagara yin laushi ta yadda zan fuskance ta. Shi kenan kun gama sarayar da rayuwata, 'yar da ta rage mini jin daɗi ita ma ta tafi, ni ma ba tabbacin zan ƙara sati a raye. Haƙiƙa duk abin da ya faru da ni ku ne sila, na furta da raunanniyar murya hawaye na bin kuncina. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai.